Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. Yau Laraba 22 ga watan Oktoba shekarar 2025 da za mu kawo muku cikakkun labaran duniya. Yanzu dai ga kanun labaran. A Najeriya za ku ji cewa Majalisar Dattawa za ta yi dokar ɗaurin rai da rai ga masu lalata da ƙananan yara. Haka zalika a Gabas ta Tsakiya kuwa za ku ji cewa Kotun Duniya ta ICT ta shirya fitar da muhimmancin ra'ayi kan matsayin Isra'ila da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Falasɗinawa. Mataimakin Shugaban Amurka J.D. Vance ya isa Isra'ila domin tattauna mataki na gaba na yarjejeniyar zaman lafiya. Haka zalika za ku ji cewa mutum fiye da 40 sun mutu bayan mummunan harin mota a Uganda. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawa za ta yi dokar ɗaurin rai da rai ga masu lalata da ƙananan yara. Majalisar Dattawa ta gabatar da wani muhimmancin ƙudurin dokan da zai bayar da damar yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga dukkanin wanda aka kama da samun laifin lalata ƙananan yara ba tare da yiwuwar biyan tara ba. Wannan mataki na daga cikin sauye-sauyen da aka yi wa dokar laifuka ta shekarar 2025. Shugaban majalisar wanda ya jagoranci muhawarar kan ƙudurin ya ce, sauye-sauyen na da nufin ƙarfafa dokokin kare yara da kuma kawar da nuna bambanci a kan jinsi wajen gurfanar da masu laifukan lalata. A halin yanzu hukuncin shekara 5 a gidan yari ake yankewa wanda aka kama da laifin lalata yara, amma a ƙarƙashin wannan ƙuduri idan aka amince da shi, hukuncin ɗaurin rai da rai zai fuskanta. Bugu da ƙari, majalisar ta kuma gabatar da hukuncin shekara 10 a gidan yari ga masu aikata fyaɗe. Haka zalika a Gabas ta Tsakiya, Kotun Duniya ta ICT tana shirin gabatar da wani muhimmancin ra'ayi a yau ko Isra'ila na da wani nauyi a shari'ance dangane da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a yankunan Falasɗinawa da ta mamaye. Hukuncin dai ya biyo bayan buƙatar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta miƙa domin a fayyace matsayin shirin kan ayyukan Isra'ila a yankin Falasɗinu. Kotun za ta kuma yi bayani kan matakin da Isra'ila ta ɗauka na soke hukumar wanda ke kula da 'yan gudun hijiran Falasɗinu, tare da nazari ko hakan ya saɓa wa ƙa'idojin duniya. Haka kuma za ta duba takunkumin da Isra'ila ta sanya na hana shigar da kayan jin ƙai zuwa Gaza. Ko da yake ra'ayinta ba lallai ne ya zama doka ba kai tsaye, amma na da tasiri sosai a diflomasiyya ta ƙasa da ƙasa. Haka zalika, mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya isa Isra'ila domin ganawa da Firayim Minista Benjamin Netanyahu don tattauna mataki na gaba na yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza. Vance ya bayyana cewa an samu ci gaba fiye da yadda ake tsammani, kuma ana sa rai zai matsa wa shugabannin Isra'ila don ci gaba da tattaunawa. Amurka dai na bayan kafa rundunar tabbatar da zaman lafiya ta ƙasa da ƙasa tare da ƙwace ɗamarar ƙungiyar Hamas. Mutum fiye da 40 ne suka mutu bayan mummunan hatsarin mota a Uganda. Rundunar 'yan sandan Uganda ta ce mutane 46 ne suka mutu bayan wasu motoci da dama suka yi karo a babban titin Kampala-Gulu, lamarin da ya faru da misalin ƙarfe 12:15 na dare. A baya, 'yan sanda sun sanar da cewa mutum 63 ne suka mutu, amma daga bisani suka gyara bayan sun gano cewa wasu daga cikin mutanen da aka ƙirga suma kawai suka yi. Rahoton 'yan sandan ya bayyana cewa hatsarin ya faru ne lokacin da motoci biyu masu ɗaukar fasinjoji suka yi ƙoƙarin wuce wata babbar mota, lamarin da ya janyo yin karo da sauran motoci wanda ya haifar da hatsari da ya janyo mutuwar mutane da dama da kuma raunata wasu. An kai waɗanda suka jikkata zuwa asibiti daban-daban a garin, yayin da aka ƙaddamar da bincike kan musabbabin harin. Yanzu kuma bara mu ɗan yi sharhi kan dokar ɗaurin rai da rai. Wannan ƙuduri da Majalisar Dattawa ta gabatar yana da muhimmanci matuƙa.
wajen kare rayuwar yara da mutuncin al'umma gaba ɗaya. Yara su ne ginshiƙin gaba, kuma dukkan wata al'umma da ta gaza kare su daga masu aikata lalata, to ta gaza kare makomarta. A da hukuncin shekara 5 ne kawai, amma da zarar an ɗora hukuncin dindindin na ɗaurin rai da rai, hakan zai zama gargaɗi mai ƙarfi ga masu tunanin aikata irin wannan mummunan abun. Dalilin dacewar wannan matakin kuwa shi ne, abu na farko, yana daidaita doka da adalci. Laifin lalata yaro yana da matuƙar girma saboda yana lalata rayuwar ɗa har abada. Don haka hukunci mai tsanani yana da adalci. Abu na biyu shi ne yana kare yara da al'umma. Idan mutum ya san cewa hukuncin rai da rai zai fuskanta, zai tsorata ya guji aikata irin wannan mummunan laifin. Sai abu na uku shi ne yana rage yawaita fyaɗe da lalata. Matakin dokar zai iya zama kariya ga yara mata da maza daga mummunar cuta da ake samu. Duba ta fuskan addinin Musulunci kuwa, a cikin addinin Musulunci lalata, zina ko aikata alfasha da ƙaramin yaro babban zunubi ne wanda Allah ya yi gargaɗi sosai a kai. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, kada ku kusanci zina, lallai ne ita alfasha ce mai muni kuma mummunan hanya ce. Haka zalika, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ba wanda ya yi imani cikakke har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karon shi ne karon ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari.